Ah. Bidami. Bidami. Ah. Nai ka zo ka haɗa kai dubu nan gurin akan hanya.
Bari Bosho.
Eh.
Wallahi gidan nan duk lokacin da na yunkurin shiga gidan nan, in ka ji fargabar da nake ji a cikin raina, wallahi za ka yi mamaki.
A to saboda me?
Kai, matar gidan mana.
Menene ita?
Eh?
Menene?
Ai mata ce. Ba mutum ba shi da sukuni. Har abada idan ka shigo ita dai buƙata. In ka shigo buƙata, haba dan Allah da Annabi.
A'a, to in banda tsayar bi tsami ba sai gyara kanka ba kai ma?
Ye?
Ai sai gyara kanka.
To wani irin gyara kai?
Ai na gaya maka ai. Kai kullun ka zama limako kenan. Ka ga nan ta ko? Ka ga abin da ke gaya maka. Ka ga abin da ke gaya maka shi ya zo. Ina bi tsami. Kwantar da hankalinka. Zan kai ka inda za a gyara ka.
Ye?
Sai ta tsorace ka ma.
Ka tabbata.
To matan ma a can gyara su ake, a gyara 'yan mata, a gyara tsofaffi, a gyara saurayi, a gyara tsoho. Matan ma a gurin suke siyan girma.
Kaga, duk wannan bayanin ka bashi, mu tafi ka ƙara samun bayanin a hanya.
Allah ku. Mu je ka zama kyakkyawa ne.
Ta tsakar gida.
Maganinsa yana aiki
Ya duk matsalar da take a cikin ki daure ki zo ki gurin baban gida.
Maganinsa yana aiki
Likitan mata, likitan maza, matan Saudiya na
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Dakta,
Ya ga. Ya ga.
ina gajiya.
Ya ba gaji.
Ai mun je gida sai aka ce kana kasuwa baje koli wacce ke take ci a Kano. Shi ne ce to gurin zo in kawo shi. Abokina ne matar zai ke tsoro.
Subhanallah, tsoro?
Ranar duniya in zai shiga gida buƙata, shi kuma sunansa Limako.
Ya za ka dinga canja mun suna?
Ah, akwai mutum limako na.
Limako sunan To gashi na yi gyara kansa yaƙi. To ga ranar gyara na gyara kai ta yi.
Yanzu dai a gyara shi.
Madalla.
Ba matsala.
Shi ko ba shirye yake ba.
Subhanallah. Ta fi ƙarfin shi.
To shi yasa nace gurin kawo shi gurin ka gyara shi.
Ƙwarai kuwa. Za a mishi irin gyaran angon nan da ka kawo kwanaki.
Madalla.
Ƙwarai kuwa.
Yanzu dai likita, bayanin dai da ya maka haka bayanin yake, amma ba maganar tsoronta nake ji ba. Wato kasan al'amarin dole sai abin watakila ta ɗan fi ƙarfi na ne. To amma tunda Allah ya sa na zo nan gurin na ga alama in Allah da za a samu waraka. Saboda haka yanzu dai ga buƙatar likita.
Za a haɗa ka gyara ku na musamman wanda ya kamata kakkada. Yanzu fara shan wannan da sunan shi shaka miƙe. To, fara shan yamo wannan shaka miƙe. Ina zuwa. Ai wannan ka gama tsoron matarka don ina ganin har kyauta. Ka san namiji ke ba da hajjin umara fa, to kai sai ta baka. Ras! Bari a baka zabar ƙara ango. To.
Yaya ne? Yaya ne?
Ah, lafiya yake ta wani motsi?
Eh likita.
Eh?
A har yanzu ba a haɗa maganin ba ne?
Yanzu nan na kusan kammala, ai haɗinka nake yi haƙuri.
Do Allah ya taimaka a haɗa.
A'a, kar dai a ce daga shan wannan maganin ka fara.
Ai daga shan wannan maganin alƙur'an na fara na ji canji ya zo a jikina.
Iye?
Eh.
Dan yi haƙuri na kusan kammala ma.
An kusa gama.
A ka
Bilamiya ne?
ina ga dai abin da za a yi ko? Bosho, idan ya gama haɗawa, ka bashi kuɗin, ka taho min da maganin, dan na ɗan ji maganin nan da na fara sha, na ɗan ji wani canji, lalle ina da buƙatar je in gana da iyalina. Eh, saboda haka don Allah a taho min da maganin.
Bam bam.
Ba zan iya jira ba wallahi. A likita ba komai, shi zai biya kuɗin, zai taho min da maganin ba matsala.
Daga shan wannan ya kai.
Eh, zai taho min da maganin ba komai.
To.
Dakta.
Aikin gama ya gama.
Dakta.
Eh?
Har abin ya gari kenan?
A ba. Ai yanzu nan shi ya san me yake ji.
Iye?
Zai a ba ai zai ai yanzu can zai je ya same ta.
Lalle.
Ba fargabar shiga gida yake ba.
Fargaba shi yake.
To zai same ta yanzu.
Iye? To dakta, sa masa a leda mazan in bi shi.
Yau, yawwa, yau.
Yawwa.
Aikin gama kenan. Aikin gama bai kare ba.
To yanzu dakta wannan
Eh.
kowanne shi to okay to okay to ma da dakta to an gama an gama.
Shi wannan ne shi na sha da abin gaɗin da nono, shi ne wancan na sha da fura, shi ne wanga. Ya yi daidai.
Maganinsa yana aiki ƙwarai. Likitan mata, likitan maza, maganinsa yana aiki ƙwarai. Ina so in yi budurwa, ina so in yi budurwa, ni ina so in yi budurwa, ban san wace zan zaɓa ba. Idan har ba kya gyara, ni ba zan zaɓa ba. Idan har ba kya gyara, ni ba zan canka ba. Ni da kaina ma zan baki kuɗi, likitan gaya gyara ki, likitan gaya sasseta ki. Kyau a fuska ba kyau ne ba, kyawun mata shine tsafta, kyawun mata shine gyara. Ka ganta tsatsaf tsaf tsaf tsaf, ka ganta ta tas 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 tas, ka ganta fes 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 fes, amma fa a can ba dama, amma fa a can ba gyara. Wata Allah ya mata baiwa naturally ko da ba gyara, amma wata kan ba dama, amma wata sai ta yi gyara, da yawa ma sai sun gyara. Dan Allah ai gyara, mata a taho ai gyara, ai fefes fefes ai mulmul, ai tsatsaf tsatsaf ai tas tas, ai fefes fefes ai kamshi, ga likitan mata mai gyara. Wani zai ce gobin dan nan dan iska ne shi fa, ashe dai ita waƙa tana da sirrai, sai mai shi ne zai gano. Sai na faɗi dukan maganin da ake yi duk na zano, sannan masu wanga larura za su tantance fa su gano. Kuma wannan larura tana addabar mata, mu mun gano, dole tilas sai mun zano. Magunguna muka zano, magunguna muka kawo, lakanannuka muka kawo. In za ku yi ƙari na bayani, ga lambobin likitan mata. In za ku yi ƙari na bayani, ga lambobin likitan mata: 070 6334 3601 ita ce lambar dabto, ita ce lambar dabto. Ga ɗaya lambarsa, ga ɗaya lambarsa: 070 6289 6889. Ga lamba ta uku kuma zan kira wata: 080 6980 5618. Su ne lambobin shi, su ne lambobin shi, lambobin dagto. In kuka tashi kira shi, in kuka tashi kira shi, gun ka bukatunku, Allah shi zai yi muku. Daga to sanadi za yi. Likitan mata ɗan baiwa, likitan mata ɗan baiwa. Mata ai sabis, mata ai sabis, mata ai gyara, mata ai sabis. Likitan ya san itatuwa, kuma ya san ganyaye, kuma ya san sayoyi, kuma ya san sassaƙe-sassaƙe, kuma ya san ganyaye, kuma ya san ƴaƴayen itatuwa. Kofin dan waƙa ne, mai canjin muryar ne, wannan mai muryar ne, mai murya muryar ne, mai canjin waƙar ne, gobin dan waƙa ne. Ku gyara, kar ku yi mantuwa. Mata ai gyaran abubuwa, in kin kai gyaran abubuwa, sai ki ji angon naki yana kururuwa. Wash ah wash, wash ah wash, wash ah wash. Na baki motar nan ta ɗazu ta faken nan, kin tuna da filin nan na layin su aminin nan, wannan na so na gina ɗin nan, kuma sai na fasan nan. Zan same tifar nan, wanda ya zo shi gida nan, mai kawo mini yashin nan, ya kawo yashi layin nan, sai in gina miki shi kenan. Kai ke dai bebin nan, kai ke dai bebin nan, ba kya ji bebin nan. Sai ki ga sabuwar soyayya ta bullo, shi kenan. Kin samu kayan angon nan, komai kika ce to shi kenan. Inda yana an ga zaki, yana tunkuɗa ki, yana hankaɗa ki, yanzu ko sai ki ga gashi da sauri yana tattala ki, yana adana ki. Sai ki ga kin zama yar lele, ya duk matsaloli sun kulle, ki ga yana lale lale. Zo in miki a cilalewa, zo in miki a cilalewa, zo in miki ma cilalewa. Likitan mata, likitan mata, a nan zan saurara.
To, wata sabuwa in ji 'yan caca, lalle ga wani sabon shiri da mun ka muku mata, wasu sirruka ne, ku kashe kunnen ku je bayani za su amfane ku. Wannan shine akwai labari, wannan shine ƙarshen matsala. Zan muku bayanin su daki-daki, ku natsu ku tsaya ku ji aikin su domin za su amfane ku. Wato wannan ƙarshen matsala, wannan nasha ne, wato nasha ne garin baƙar mallaka, duk yana cikin haɗin ƙarshen matsala. Wannan ne kuma shine turaren bita zaizai, ƙanshinsa kawai ake buƙatar namiji ya ji, an gama aiki. Wannan audugar mamaki, yawwa, wannan Shi kuma shine ainihin mallaka, irin maganin da za a karɓa kuɗi a hannun namiji za a rikita shi na mallaka ne. Irin namijin da bai baki haƙƙinki ko bai baki muhimmanci ko bai kulawa da ke ko yana da wata mata ta ƙwace shi ko kishiyar waje. Wannan haɗi ne tsakani da Allah na musamman, garanti haɗi ne na malamai, ba mu muke haɗawa ba. In dai kin gwada ƙarshen matsala, kamar yadda kika ji an bashi sunan shi ƙarshen matsala, to ya ci sunan shi ƙarshen matsala ɗin. Dan saboda duk matsalar ki, duk yanda namiji ke juya miki baya, yana hantalar ki, yana zagin ki, yana cin mutuncin ki, bai baki muhimmanci, ki tambaye shi kuɗi ya hana miki, ki tambaye shi wani abu na jin daɗi ya kasa miki, to ki yi amfani da ƙarshen matsala. An zo ƙarshe, an rufe wannan babin, sai dai wani babin. Sannan ne shi kuma wannan akwai labari. Shi kuma ai wannan dole ma sai kin ba da labari. Dan irin shi ne ana zama za ki ce ke ƙawata, jiya kin ga yanda baban Sadi ke rikicewa yana ihu yana cewa na baki kaza, na baki kaza. Ai wallahi wallahi maganin nan yayi, ke dai bari. To shi ga na sha nan. Wannan na sha shine ɗanɗana haukaci. Wannan na matsi, wannan na matsi shine shiga da shirinki, yana da kyau, na matsi ne. Wannan kuma hayaƙin mujallabul khairi ne, wanda shi alheri dole kenan. In namiji ya kusance ki, kin turara shi a jikinki da kuma a kayanki haka da sauransu. In dai namiji na tare da ke, to an tashi, an gama, game over. Sai an gwada ai akan san na ƙwarai, ku gwada ku sha mamaki. Ga kuma wannan sirrin da muka saba sanar da ku mai suna yaƙin mata. Yaƙin mata mallaka ce irin wacce ake cewa ba makawa. Dan tsakanin da Allah wannan na kusan mace 30 ne, kaɗan kaɗan ake ɗiba shi. In aka ɗiba miki ke yi amfani da shi, to in sha Allahu, in Allah ya so ya yarda, kin zama 'yar gaban goshi. Dan za ki zauna a cikin zuciyar shi irin zaman da ba zai taɓa iya cire ki ba. Ko yana tare da wata mace ba ke ba, to ke ce a ransa. Dan saboda har abada dawwamamme ne, yana da kyau over, yana da garanti. Garanti tabbas muke da shi saboda an gwada, an gwada, an gwada, an gwada. Ga kuma ƙwace kanka. Ranar na muku bayanin ƙwace kanka. Wannan muka ce bayanin ƙwace kanka, wannan ai har tsallen kwaɗo sai ki sa mai gida ya ce a'a to ai ke ko lantana ai bari in yi, ai in dai akan soyayya ne komai zan maki. Ƙwace kanka yana da sirrika don tsakanin da Allah aƙalla yana magunguna, yana taimako da agaji da rufa wa mace asiri ya kai wurin kala wurin 60. Don abubuwa daban daban za a ta lissafa maki waɗanda yana yi. Ga kujerar alfarma, kujerar alfarma a sa turare kowane iri a sa, ko harkar kasuwa, ko harkar saurayi, ko harkar miji, ko harkar 'yan uwa, ko harkar karatu. In dai mu'amala ce ta jama'a, to in an yi amfani da shi in sha Allah an kai ƙarshe. Ga kalolin mallaka mallaka ɗin nan na malamai. Ga sunan irin su bi ta zaizai, baƙon yanayi, ɗanɗana haukaci, mujallabul hairi, mijinki a tafin hannunki, ki sashi a loko da mi da sauransu, duk ga sunan, duk kayayyaki ne na mallaka. Garanti kuma don duk wanda ke amfani da shi in sha Allah ba makawa da yardar Allah za ki ga aikin shi cikin ƙanƙanin lokaci. Ga kuma abulbulo na sha ne na gari, daka ne, ainihin daka na musamman na ƙwarai, garanti wanda kina sha yanda kika san sakare ya buɗe famfo bai san dabarar rufe shi ba, ruwa za su face miki nan take. Yana da kyau sosai, yana da kyau, yana da garanti. Ki sha ki ga mamaki, masu bushewar gaba ko zafin gaba da sauransu, to ki yi amfani da shi za ki ga yadda aka yi. To ga ba uzuri, shi wannan babu uzuri, kina amfani da shi to fa dole sai dai mai gida shi zai iya kashe wannan wutar. Shi ma yana da kyau, ana ɗan ɗiɗɗiba shi ne. Masu sayan ɗaya ko sari duka muna badawa. Sannan akwai sashin na nono, na ɗuwawu, na infection, na gashi, na mallaka, na rage tumbi, na ƙarfin maza, na tazarar haihuwa, na neman haihuwa, na ciwon mara da sauransu. Babangida S Naira, likitan mata. To wata sabuwa in ji 'yan caca. Lalle ga wani sabon shiri da mun ka muku mata. Wasu sirruka ne, ku kashe kunnen ku ku je bayani za su amfane ku. Wannan shine akwai labari. Wannan shine ƙarshen matsala. Zan muku bayanin su daki daki, ku natsu ku tsaya ku ji aikin su domin za su amfane ku. Wato wannan ƙarshen matsala, wannan na sha ne, wato na sha ne garin baƙar mallaka. Duk yana cikin haɗin ƙarshen matsala. Wannan ne kuma shine turaren bita zaizai. Ƙanshinsa kawai ake buƙatar namiji ya ji, an gama aiki. Wannan audugar mamaki. Yauwa.
Wannan shi kuma shine ainihin mallaka, irin maganin da za a karɓa kuɗi a hannun namiji za a rikita shi na mallaka ne. Irin namijin da bai baki haƙƙinki ko bai baki muhimmanci ko bai kulawa da ke ko yana da wata mata ta ƙwace shi ko kishiyar waje. Wannan haɗi ne tsakani da Allah na musamman, garanti haɗi ne na malamai, ba mu muke haɗawa ba. In dai kin gwada ƙarshen matsala, kamar yadda kika ji an bashi sunan shi ƙarshen matsala, to ya ci sunan shi ƙarshen matsala ɗin. Dan saboda duk matsalar ki, duk yanda namiji ke juya miki baya, yana hantalar ki, yana zagin ki, yana cin mutuncin ki, bai baki muhimmanci, ki tambaye shi kuɗi ya hana miki, ki tambaye shi wani abu na jin daɗi ya kasa miki, to ki yi amfani da ƙarshen matsala. An zo ƙarshe, an rufe wannan babin, sai dai wani babin. Sannan ne shi kuma wannan akwai labari. Shi kuma ai wannan dole ma sai kin ba da labari. Dan irin shi ne ana zama za ki ce ke ƙawata, jiya kin ga yanda baban Sadi ke rikicewa yana ihu yana cewa na baki kaza, na baki kaza. Ai wallahi wallahi maganin nan yayi, ke dai bari. To shi ga na sha nan. Wannan na sha shine ɗanɗana haukaci. Wannan na matsi, wannan na matsi shine shiga da shirinki, yana da kyau, na matsi ne. Wannan kuma hayaƙin mujallabul khairi ne, wanda shi alheri dole kenan. In namiji ya kusance ki, kin turara shi a jikinki da kuma a kayanki haka da sauransu. In dai namiji na tare da ke, to an tashi, an gama, game over. Sai an gwada ai akan san na ƙwarai, ku gwada ku sha mamaki. Ga kuma wannan sirrin da muka saba sanar da ku mai suna yaƙin mata. Yaƙin mata mallaka ce irin wacce ake cewa ba makawa. Dan tsakanin da Allah wannan na kusan mace 30 ne, kaɗan kaɗan ake ɗiba shi. In aka ɗiba miki ke yi amfani da shi, to insha Allahu in Allah ya so ya yarda kin zama 'yar gaban goshi. Dan za ki zauna a cikin zuciyar shi irin zaman da ba zai taɓa iya cire ki ba. Ko yana tare da wata mace ba ke ba, to ke ce a ransa. Dan saboda har abada dawwamamme ne, yana da kyau, oba yana da garanti. Garanti tabbas muke da shi saboda an gwada, an gwada, an gwada, an gwada. Ga kuma ƙwace kanka. Ranar na muku bayanin ƙwace kanka. Wannan ma ce bayanin ƙwace kanka wannan ai tsallan kwaɗo sai ki sa mai gida ya ce a'a to ai ke kolanta na ai bari in yi. Ai in dai akan soyayya ne komai zan maki. Ƙwace kanka yana da sirrika don tsakanin da Allah aƙalla yana magunguna, yana taimako da agaji da rufawa mace asiri ya kai wurin kala wurin 60. Don abubuwa daban-daban za a ta lissafa maki waɗanda yana yi. Ga kujerar alfarma, kujerar alfarma a sa turare kowane iri a sa, ko harkar kasuwa, ko harkar saurayi, ko harkar miji, ko harkar 'yan uwa, ko harkar karatu, in dai mu'amala ce ta jama'a, to in an yi amfani da shi insha Allah an kai ƙarshe. Ga kalolin mallaka mallaka ɗin nan na malamai, ga sunan irin su bi ta zaizai, baƙon yanayi, ɗanɗana haukaci, mujallabul hairi, mijinki a tafin hannunki, ki sashi a loko da mi da sauransu, duk ga sunan, duk kayayyaki ne na mallaka, garanti kuma. Don duk wanda ke amfani da shi insha Allah ba makawa da yadda Allah za ki ga aikin shi cikin ƙanƙanin lokaci. Ga kuma abulbulo na sha ne na gari, daka ne, ainihin daka na musamman na ƙwarai, garanti wanda kina sha yanda kika san sakare ya buɗe famfo bai san dubarar rufe shi ba, ruwa za su face miki nan take. Yana da kyau sosai, yana da kyau, yana da garanti. Ki sha ki ga mamaki, masu bushewar gaba ko zafin gaba da sauransu, to ki yi amfani da shi za ki ga yadda aka yi. To ga ba uzuri, shi wannan babu uzuri, kina amfani da shi to fa dole sai dai mai gida shi zai iya kashe wannan wutar. Shi ma yana da kyau, ana ɗan ɗiɗɗiba shi ne. Masu sayan ɗaya ko sari duka muna badawa. Sannan akwai sashin na nono, na ɗuwawu, na infection, na gashi, na mallaka, na rage tumbi, na ƙarfin maza, na tazarar haihuwa, na neman haihuwa, na ciwon mara da sauransu. Babangida S Naira, likitan mata.
‘Yan uwa, ga wani sabon sirri mai suna ɗan asali, ƙarshen ƙololuwar gari kenan na ƙwarai na musamman, garin da in dai kina so nan take ki ga kin samu reaction, komi ya kan kama, kin ji kina tuɗa, kina bangula, kina malala, yanda kika san irin kogin nan ya bugo wata ambaliya. Gari ne na asali na musamman, kuma tsakani da Allah yana yi, garanti ne. In dai kin yi amfani da shi to tsakani da Allah za ki ji daɗi. Yana da mugun kyau. Duk yanda kika ce kin bushe kin lalace, to insha Allah in dai kika yi amfani da shi za ki ba da labari. Dan abu ne na musamman wanda an gwada shi, yana da kyau. Ɗan asali to ɗan asalin ne, tsakani da Allah yana yi compound.
Sannan ne ta wannan bayanin ai ba sai na muku shi ba ko? Ai kun fahimta. To in mai gida lalatacce ne, ke ƙoƙari ki taimakai da wannan fannin, sai ki ga yadda za a yi, don saboda sai ke gwada za ki gane. Ga kuma tsimin lahaula, tsimin lahaula, tsimin lahaula magani ne mai masifar kyau. Don wannan tsimin shi ma ina gaya miki yana baki fila da wando ma, don saboda wannan tsimin in dai kika sha shi kin taro filas ɗin mai gidan ki benan, kin taro mat, dan yana da bala'in bala'in kyau tsakani da Allah. In dai kin sha wannan tsimin lahaula to kin rufe ƙofa ruf, sai dai mai gida ya zo ki dace da shi. Ina gaya miki, ki gwada shi. Yar uwa, domin ci gaban 'yan uwa mata, wato wannan tsintsiyar albarka kongalili da ke magunguna kala-kala, kashe infection, maganin nono, maganin sha'awa da mi da sauransu dai, an ka sarrafa ta an kai wani haɗi na sabulu. Sabulu ne, wato haɗin sabulun kongalili tsintsiyar albarka. Gashi nan sabulun gwangwalili, yauwa, yana matsa mace. Sannan ne wannan haɗin gaskiya kun ga yana magance infection, yana ƙara wa mace daɗi da ni'ima, yana ƙara sha'awa, sannan yana magance infection irin masu matsalar infection. Sannan ne kuma in ana wanke nono da shi, ya zamana kina murzawa kina wanke nonon ki da shi, gaskiya insha Allah zai ƙara cika zai, saboda wannan tsintsiyar babban sirri ce da sirrikanta har yanzu masu magunguna sai dai su faɗi abin da suka sani akan ta, sun kasa bambance iya irin ƙarshen maganin da take yi, saboda tsintsiya ce ta alkhairi. To ita ce aka sarrafa aka yi wannan haɗi na sabulu, ana iya wanke jiki da shi, ana wanke gaba da shi da sauransu. Sannan ne ga kuma humra, ƙaramar roba, humrar jiki magayi, wacce ita kawai ɓangaren mallaka jiki magayi, humrar mallaka ɓangaren kawai jin ƙanshinta ake so namiji ya yi da sauransu. Tana da bala'in kyau gaskiya, haɗi ce ta musamman, sai an gwada akan san na ƙwarai. Sha yanzu magani yanzu, a gwada a gani, ƙamshinta kawai ake so mai gida ya ji ko saurayi. Sannan wannan sabulu masu sari suna iya garzayowa a ba su sari, masu sayan ɗaɗɗaya su ma suna iya garzayowa. Ga dai ta nan ne kala kala, tana da yana da kyau sabulun nan ƙwarai da gaske, haɗi ne an kai sabo don mata. Kwalli na ɓangaren irin kwallin idon ka idona, wanda mutum yake so cikin al'umma a so shi, kuma kada tambaya haka da wanda yake tunanin matsaloli haka na mutane da sauransu, da farin jini da kwarjini da mallaka, ya shafi dai daraja na neman daraja ne, yana da kyau sosai. Kwalli gashi nan ne. Sannan ga kwalelanka, kwalelanka shi ma roba uku na sami ki hajiya. Kwalelanka na nono da ɗuwawu kenan ne, ina gudan ma na nono da ɗuwawu ne, ok guda biyu ne, kwalelanka roba biyu ne. Yar uwa, kin san me wannan sababi kenan? Bala'i, tashin hankali, masifar maza. Saboda wannan ɗan goshi kenan, sabon haɗi. Ai yanzu ya kora da wasu sirruka na mata wurin sayan yanci da girma da martaba. In mai gida yana wani gani gani ko saurayi ma ke amfani, ai sai ya gane kuskuren shi, balantana mai gida. Wannan sabon sirri ne da ya kora kowane sirri a wannan zamani na mata, mai suna ɗan goshi. Balbalan bala'in mata kenan. Ai in dai ki yi amfani da ɗan goshi to ke kin rufe ƙofar magani. Dan ina gaya miki, ki bari ki nemi likita kawai in sheƙo miki bayanan shi ki gane yadda yake. Wannan kuma ina masu matsalar infection waɗanda sun bushe sun lalace, ba wani test, ba wata martaba, ba wata muruba. Mai gida yana jin ki yanda kika san kunun kanwa, kin koma kamar laka. To yar uwa, ki motso a taimake ki. Kamfanin Babangida Aznira, likitan mata. In kina buƙatar na nono ko na matsi ko na infection ko na mallaka ko na farin jini ko na gashi ko kuma na rage tumbi ko na maza da sauransu. Yar uwa, wata ta yi rashin gaskiya, ta yi 'yan raɓe-raɓe kamin aure, hankalinta yana tashi za a kai ta, tana tunanin cewa ba yanda za a yi ta kare kanta yanda mai gidan ba zai gane ba. To ga wani matsi mai suna ƙanƙamon na ƙamora. Shi in ya matse ki ya game ki ɗaf, to duk rikicin da za a ina gaya miki sai an Kai ruwa ƙule kamin a samu komi ya yi normal, saboda matsi ne da zai gyara ke mai da ke kamar baki taɓa wata rashin gaskiya ba. Yana mai da budurwa ya mai tsohuwa, ya mai da ita yarinya, ya mai da bazawara budurwa. Sannan ne yana matsa mace, zai gyara ki gyara na musamman. Sannan ne ga kuma ɗan asali. Ɗan asali shi ma fannin irin gyara mace, irin mace wacce ya zamana ba ta da ruwa ko nema, haɗi ne na musamman ɗan asali. Sha ki ga mamaki. Kamfanin Babangida Naira likitan mata, ɓangaren na nono, na ɗuwawu, na infection, na mallaka, na farin jini, na kare sihiri, na gashi da kuma na rage tumbi. In dai kin gwada, ina gaya miki al'uwa, za ki sha mamaki. Duk buƙatar ki ko matsala ko taka, ku garzayo domin a gyara ku. Gyara na musamman.